Ya shiga uku, ya lalace. Allah madaukin sarki ya kyauta. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi da al-Imam Ahmad da al-Imam Nasa'i. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har ila yau annabi ya ce, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Maznaci ba zai taɓa yin zina a sanda yake tsakiyar zinan nan yana da rigan imani ba, sai an zare maka imani sannan ne za ka iya yin zina. Amma inda imani a jikinka ba za ka iya ba. An gano wannan da kyau ku? Inda imani a jikinka ba za ka iya yin zina ba. Inda imani a jikinki ba za ki iya yin zina ba. Amma idan aka raba ku da wannan imanin, to shine sai ka ga mutum ya je ya afka ma zina. To kaddara sai ajalin mutum ya sauka a daidai wannan lokacin, yaya? An ci riba ko? Ai ya more, ya ɗibi lagwada, haba gayu ka shakata, amma ka tafi lahira ba me ba imani. Ka je gaban Allah, Allah yana matukan fushi da kai. Ya za ka yi da wannan bala'i? Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Walamma su'ila sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an a'zami dhanbi zakara minha. Yayin da aka tambaye annabi dangane da cewa wai wani zunubi ne yafi kowane zunubi girma, da annabi ya tashi bayani sai ce, an tuzaniya bi halilati jarika, shine ka je kai zina da matan aure, matan makocinka. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa halilatu jarika ai zaujatu jarik, ita ce matan makocinka. Hadisin da muke kan sharhi ko? Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya ce, idza zahara zina war riba fi qaumin faqad ahallu bi anfusihim azaballah. Annabi ya ce duk al'umman da zina ta bayyana ƙarara a cikinsu, duk al'umman da riba ta bayyana ƙarara a cikinsu, to sun jefa kansu cikin uƙuban Allah. Tsakani da Allah jama'a, zina ta bayyana cikin jama'an mu ko bata bayyana ba? Tsakani da Allah, zina a ɓoye take ko a bayyana take? Ku fahimci wannan hadisin, ba cewa aka yi jama'an da ke zina ba. Ana zinan, har zinan ta zama ba abun ɓoyewa ba ne. Ba wai abin da ake nufin wai sai mutane sun zo kan titi suna zina ba. Zina ta bayyana ƙarara, a iya gane wane da wane da wane a unguwa kaza mazinata ne. Ku a unguwanku kun san da wane da wane da wane mazinata ne, haka ne? Zina ta bayyana. A unguwanku kun san wance da wance da wance da wance mazinata ne, haka? Kana ganin siffofin mazinata wajen sa tufafinsu, wajen maganganunsu, wajen hudunsu, wajen mu'amalansu, kana gane cewa waɗannan mazinata ne. Duk al'umman da haka ya bayyana a cikinsu, to sun sa kan cikin bala'i da uquba da ƙuncin rayuwa. Kun ga wannan talaucin da muke ciki? Kun ga wannan rashin kuɗin da ake ciki? Ku daina zargin kowace irin gwamnati, mu ne muka taɓo shi da kanmu. Zina ya bayyana cikin mutanenmu, riba ta bayyana cikin mutanenmu. Shine Allah maɗaukin sarki yake ɗanɗana mana kuɗa. Lokacin da muke sa ran an samu gwamnatin da za ta tausaya muku, lokacin Allah maɗaukin sarki ke ɗanɗana mutane kuɗansu. Kar wanda ya zage wani gwamnansu ko wani shugaban ƙaramin hukumarsu ko wani shugaban ƙasansu, laifin a hannunmu yake. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Mutane ne suka ɗauko wannan. Babu al'umman da zina da riba za ta bayyana cikinsu, wallahi annabi ya ce sai sun jefa kansu cikin azaban Allah duniya da lahira. Kisa mu ji tsoron Allah. Wannan tsadan abinci, wannan rashin kuɗi, wannan kaza da muke ciki, ba kowa ya ja mana ba, mu muka jawo shi da kanmu. Sannan Allah madaukin sarki ya ga dama zai iya kwaranye mana na wani lokaci, amma next in ya tashi dawowa da shi, To Allah ya kiyaye. An fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa duk waɗanda suke aikata waɗannan laifuffuka, Allah ya yi hankali. A yau kai kana ganin wasu 'yan mata sun fito, kai da ganin su kasan mazinata ne, kai da ganin su kasan neman mazinata suke yi, kai ba sai an gaya maka ba, kana ganin yanayinsu, duk wacce ka taya to kawai ne kana da 'yan canjin ka ba matsala. Haka ne ko ba haka ba ne? Zina ta bayyana. Haka muke a lokacin da, haka muke a garuruwanmu zamanin iyayenmu da kakanninmu. Wannan musiba har ina, ina ne za mu kai ta? 'Yan mata zina, zaurawa zina, matan aure na zina, samari su zina, dattawa zina, tsofaffi zina, ga luwaɗi, ga maɗugo, ga fashi da makami, ga kashe-kashe, ga abubuwa iri-iri wanda in ka so ka lissafa sai ka lissafo zunubi manya-manya sama da 40 wanda yake faruwa cikin mutanenmu. Kuma ka ce wai Allah maɗaukin sarki ba zai ɗanɗana mana komi ba, ƙarya muke yi. An gano wannan da kyau ko? Mu daina zargin wai ai shugaban ƙasa ya kaza, wai an kulla boda ne, wai an dala ta tashi ne. Kana ɓata ma kanka lokaci ne, imaninka ne ke tsiyayewa a iska. An gano wannan da kyau ko? A zo a lokacin baya ba cewa ake ana jiran budget ba, ba sa budget ɗin hannu ba. In budget ke azarta ku, ta azarta ku magani. Yan sai dai mu tsimaye budget na yaushe, na 17 kuma. Wallahi idan za a zo a yi budget na triliyan biliyan 1, wallahi in mutane ba su daina tsokanan Allah ba ko, za su sha mamaki. Idan shugaban ƙasa zai zo a ajiye maka miliyan 100 kowa, in gidanka mutum 10 ne, miliyan 100 so 10 kowa a bashi. Na rantse da Allah sai Allah ya sako mana wani tiririn bala'in da waɗannan kuɗin ba abin da za su iya tsinana mana. Ba ga irin hukuban da Allah yake mana a Najeriya ba? Kuna tsammanin wai ba kuɗi hannun mutane ne? Akwai kuɗin. Ba abinci a ƙasan ne? Akwai abincin. Amma sai Allah madaukin sarki ya hana mu godiyan Allah. Ya kamata ka san wannan. Kadai abin da ke faruwa shine wanda ke iya siyan buhun shinkafa ya koma rabi, mai siyan rabi ya koma 'yan tiyoyi, amma fa akwai abincin a kasuwa, kuma akwai ɗan kuɗin, amma bai isa ba ne. Kadai Allah madaukin sarki ya ɗanɗana mana wannan. Amma kuka ko'ina, wi, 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 ko'ina. Wannan kukan har ya kai kujeran shugaban ƙasa. Duk ƙoƙarin da zai ko, wallahi in ba ƙarfafa wa'azi aka yi, aka ɗauki matakin hana waɗannan laifuffukan da ake yi ba, ina gaya muku bala'i tukuna. Saboda ba a tsokalan Allah a yi mai irin wannan zolayar wai a kwashe da daɗi. Laifi ne yayi yawa, manya jagorori masu faɗa a ji sun lalace, suna tsokanan Allah, talakawa na yi, malamai na yi, ɗalibai suna yi, gama garin jama'a suna yi, an yi anko wajen sabon Allah. Jama'ar nan muna fahimtar wannan? Wannan hadisi yana gaba, sai mun zo kan shi za ku ji sharhin da malamai suka yi akan wannan musibar. Nan ba zan ce komi ba. Wannan hadisi al-Imam Hakim ya fitar da shi, kuma ya inganta shi, kuma isnadin shi tabbatacce ne. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.